Madalla masu sauraron mu, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri na Kaddara ko Ganganci, inda muke tare da wannan baiwa Allah kuma muke jin irin labarin ta. Kamar yadda nake badawa lambar waya da za a kira mu a shigo wannan shiri na Kaddara ko Ganganci domin bada labari mu ji kaddara ne ko ganganci, za a iya kira mu akan 08165358751. To a madadin masu sauraro da ragowar 'yan uwa abokan aiki, muna miki lale marhaban a wannan lokaci.
Barkanku da aiki, ya gajiya?
To alhamdulillah. To daga nan me ya faru? Mun ji labarin saki na biyu kin dawo.
Shikenan, sai dama ai a gidanmu ne. Sai na bari washe gari da safe misalin ƙarfe 8 sai na tafi garin. Sai na mai test, tunda ina kira shi ba ta shiga ba. Sai na mai test na ce aiko da mukulli zan ɗauka kayana in tafi. Tunda gaskiya a lokacin har ga Allah na gama cire shi a cikin zuciyana, kawai tunani na ɗauka kayana in tafi. Abin da zai baki mamaki, maimakon ki aiko min da mukulli in ɗauki kaya, sai na ji shiru. Misalin ƙarfe 10 na je garin nan na safe. Nake zaune 11, 12, shiru, na ƙara mai test. Ke ina ga na tafi da kati na a waya ya kai na 300. A test sai da ya ƙare.
Ba amsa.
Ya ba amsa ko kusa ko alama da ba reply. Ina ta bai ya kawo mukulli, wallahi ina gaya miki. Na kai azahar shiru, la'asar shiru. Da na gato kan sallah ya tara min da yawa, sai na fito na dan shiga wani kan hanya ne, akwai wani makarantar almajirai. Na ebi ruwa ne azahar ne la'asar. Sai na dawo saboda ina azumi a lokacin, musulmar gaske na koma.
So, Auda ta ganganci kenan.
Ina azumi. A aikin san in masifa ta sami ka fi komawa daga da Allah sosai. Sai na dawo na zauna, nake zaune har magarba. Bai zo ba, bai kuma aikon da mukuli ba. In taƙaice miki magana, har isha. Shiru, ga duhu yayi kuma a jeji nake. Babu wani gidan da in an sha ruwa ma zan shiga dan ce bari in sha ruwa ko na abu. Kuma dare yayi, akwai duhun, ga duhun sanyi ga hazo, ba zan iya fitowa kuma titi ba, gaskiya ina tsoro. Sai na zauna, ban yi isha ba, ban magarba ba, har ƙarfe 9.
Ga azumi.
Ga ina azumi, ba ma na jin yunwa a lokacin. Ai ni buƙata ta kawai ya zo ya ba mu kulli in ɗauka kayana. Kuma ta wurin kai na kin tafi. Sai wajen ƙarfe 10 sai ga yaran, wasu yaran shi sai suka zo. Wace wannan? Sai suka haska na a sannu aka gaisa. Bai da bane, na ce i bai dawo ba. Ashe turo su yi supervision su ga ina nan ko ban nan. Suka ce mishi ina nan, sai ya ki dawowa. Wallahi wallahi inda na kwana, na rantse da Allah jeji ne.
A nan kika kwana?
A nan kom nan gurin na kwana, da na cire rigar sanyi na na shimfiɗa, sai na lullaba da hijabi na. Wallahi tallahi ina jin kukan ni dai ko ka sace ko me ko uku.
Maciji.
To gurin dama ai ana ganin macizai sosai gaskiya, gurin ina ganin macizai. Wallahi a nan na kwana kuma bai zo ba.
Ya batun abinci?
Ban ci ba, ina zan samu ma.
A haka kika kwana?
Wallahi Allah a haka na kwana. Ne kuka ne isata sai wajen ƙarfe 3n dare. Irin dai masu 'yan sanda masu patrol. Sai suka gani. Wace wannan? Sai na miƙe tsaye saboda na tsorata. Sai suka haska ni. Me kike yi ke a nan wurin? Sai na ce mijina ne bai dawo ba kuma kullum yana hannunsa. Sai suka tafi suka bani. To a cikinsa akwai wanda ya taimaka mani. Sai ya ce mun bari in taimaka miki a buɗe miki wani guri ki shiga ki kwanta. Lokacin 4 fa yayi, na ma wani batun bacci. Suka buɗe min nan, ni dai wallahi ban yi bacci ba tunda to yaushe sanyi ma ya gama kaɗa ni, ina tarawar sanyi ina tsuma.
Muku-mukun sanyi.
Da sanyi ne, muku-mukun sanyi lokacin.
Muku-mukun sanyi ga jeji.
Ga jeji. A haka nan sai ya ce min da safe zai turo min da kuɗin mota, shi wannan mutumin da ya taimaka min, zan in tafi gida. Dan girman Allah in yi haƙuri in rabu da mutumin nan in tafi gida. Sai na ce mishi to na gode. Karfe 6 kwa mutumin nan ya turo aka zo aka ɗauke ni a mashin aka kai ni cikin gari. Na yi alwala na yi sallah. Suka haɗa min abincin kari na karya. Suka ce in cire kayana su bani wani in saka saboda na yi fitu-fitu. Sai na ce musu a'a na gode ma. A haka sai suka ce a'a yaushe za ki tafi a haka, ki bari dai ki canja kaya ki cire wa'annan. In ya so in Allah ya sa kin dawo sai ki karɓa. Sai na ce musu to, sai suka bani wata doguwar riga. A faɗarsa dai wai mijin na ne ya bashi 2000 ya ce ya bani in tafi gida. Tunda wai ba a nan ai ya aure ni ba, a gida ya aure ni, ko mene in koma gida. Sai na koma gida. Tunda na koma gida sai Ubangiji ya sanya min haƙuri a zuciyata, ban ƙara neman sa ba, ban ƙara bi ta idda yake ba. Sai da na yi sati 4 a haka, wata rana kawai sai na ji nishaɗin in tafi wurinsa.
Ya kama ki?
Ini.
Ne wanka, ne kwalliya, lokacin wannan kayan yana sababbi, ban taɓa sa su ba. Na jikina, ne kwalliya. Ƙanina, "Anti, ina zaki?" Na ce, "Unguwa zan je." Wallahi ƙarfe 5 na fita. Na tafi, na je na hau mota. Ina ta nishaɗi na, ba abin da yake damuna. Saboda ya riga ya gama dume ni bakin cikin. Na je. Ina zuwa sai na in gaya masa na zo, saboda na san idan na ce mai na zo ba zan yarda in gan shi ba. Da na zo ma na ga bai kamata a lokacin yana gida ba, sai na shiga gari. Na ɗan shiga, na ɗan yi zagaye na shiga wani gida ne magariba na isha. Wa misalin ƙarfe 9 sai na ɗauko hanya na taho a ƙasa garin inda gidan shi yake kenan. Ina zuwa sai na ci sa'a yana nan, na ga motarsa, sai na mai nokin, ya buɗe ya gani. Ce, "Ke me kika zo yi?" Na ce, "Kawai gaishe ka na zo in yi." Sai i dariya. Sai ce, "Ai a wannan daren ba kya tsoro?" Sai na ce, "To tun yaushe ma tsoron ya fita daga raina." Na ce, "Matar da ta kwana a nan gurin kuma wani tsoro ya rage?" Abin da ya baki mamaki, sai in nuna min shi wallahi tallahi bai san na zo ba. Ai ko me yake ya za a yi banni in kwana a nan? Ai ko wani gidan zai sa a kai ni idan ma ba zai zo ba. Ko mu kullun zai turo min, ya za a yi? Sai in nuna ma shi wallahi tallahi bai san na zo ba.
To.
Wai shi duk wannan abubuwa da suka faru ma bai san sun faru ba.
Ya nuna.
Eh, abin sai iban mamaki. Sai na ce tab idan. Shikenan sai na ce, "Wallahi yanzu ma gashi ka na zo yi, komawa zan." Ƙarfe 10 fa ta yi. Sai to ina za ki koma? Sai na ce gida. Sai to ai a wannan daren? Na ce zan shiga gari in kwana sai in tafi gida da safe. Sai to ai na dawo da ke.
A.
Sai na ce, "Kayi me?" Yace na dawo da ke. Sai na yi dariya. Sai to ai shigo. Sai na ce ba zan shiga ba.
Eh.
Sai na kamo hanya na taho. Da iga da gaske tafiya zan, sai ya biyo ni a guje, ya zo ya fusge min mayafi na. Ko ma tafiya zan in bari sai da safe.
Eh, lokacin kin yi idda ko?
Ban yi idda ba, na ce miki wata ɗaya.
Dama eh. Na gane.
Ban yi idda ba. Haka nan na koma cikin gidan. Na zauna ni dai na zuba sarauta Allah ido. Yake ta ɗan mun wasu zai zantuttukansa wanda ni gaskiya ma dariya yake bani.
Eh.
Bai bani kuma na taho a washe gari ba.
A'a.
Sai na kira waya gida na ce ina ta. Tunda kuma duk fa ba su san an yi wannan saki ba.
Ki gaya musu, eh.
Ba wanda ya sani. Da gani sai shi. Ba wanda ya sani. Sai na zauna ne kwana 4. Da na kwana 4 sai na taho gida. Da na taho gida ban ƙara bi ta kansa ba, shi ma bai ƙara bi ta kaina ba. Kuma dai da auren.
Eh.
Sai da na yi sati 2. Wata rana da daddare ƙarfe 11:30 na dare sai na ga test ɗin shi a waya na, ƙarfe 8 gobe in shirya in jira sa.
To.
Ranar Lahadi. Ran Monday kenan in jira shi.
Mm.
Na tashi kwa da safe na yi wanka na shirya muka tafi. Muna tafiya mun tafi Litinin, Talata matarsa ta haihu.
Mm.
Sai ya taho. Da ya taho bai koma ba sai Alhamis. Ni kuma ran Juma'a sai na taho, na ce zan yi barka. Na taho. Ina tahowa aka yi suna da ni, to matarsa bata san ya mai da ni ba tunda ya gaya mata mun rabu.
Mm.
To bata san ya mai da ni wannan na ƙarshen ba.
Mm.
Zuwa na gidan sunan nan shi ya tambara ni cewar ya maida ni.
Shi ya gaya.
Wallahi ina gaya miki an yi sunan nan ran Talata. Da Talata ta zagayo wallahi ya ƙara mantis a waya ya sake ni. Kin ga uku ya ƙare.
Shi kenan, Uku ya ƙare.
Nayi kuka, na yi kuka mai isa ta, na rasa ya zan yi da rayuwata.
To.
Kuma kawai Ubangiji sai ya jarabce shi shi ma da suna a lokacin.
To.
Dama kuma ni ina son shi.
Eh.
Saboda ban taɓa zama da namijin da ya kyautata min irinsa ba. Ban taɓa zama da namijin da isan darajar mace irin shi ba.
Mm.
Saboda duk wa'annan abubuwan da imin ma wallahi ban ɗauke su a matsayin laifi ba.
Allah.
Wallahi ban ɗauka ba, har kwanan gobe bana ganin laifinsa.
Mm.
Shi kenan in gaya miki, to ba ƙarya ta ƙare. Ba wani batun kome ko wani abu.
To.
Da ya sake ni da safen nan wallahi sai da na ƙara zuwa gurinsa.
Kika je.
Na je, na yi kuka, na yi kuka, ice to yanzu ya zan da ki? Sai ya ce mini, sai na ce mishi ni wallahi gurin yan hisba zan kai ka. Sai ya ce to in je idan wata da wata hanya sai a gyara, saboda shi ma ya rikirkice.
Mm.
Kuma dama in aka yi saki uku dole Allah zai jarabce ku da son juna.
A rikirkice. Mm.
Ni ke wallahi har gurin yan hisba yadda na baki labarin nan dalla dalla haka na ba su. Suka kirawo shi suka gaya masa, kawai sai suka ce min in yi haƙuri, auren ya riga da ya ƙare.
Mm.
Kawai dai sun fahimci Allah ya jarabce ni da san shi, amma in yi ta addu'a.
Mm. Kun taɓa haihuwa da shi?
Wata 2 fa zaman duka aka shiga wannan walagige.
Wai kina nufin wannan labarin na
Duk a wannan labarin a wata 2 ne.
A duk aka waɗannan saki?
Wallahi saki uku duka a wata, ba ma cika wata 2 ba.
Duk wannan zaman da kaiwa da kawowa?
Duka wannan da kaiwa da masifar da na shiga da ko meye ne, wallahi ba at least dai ka ce wata 2.
Ai eh.
Amma in zan iba ma bai kai biyu sosai ba, amma dai a bar shi a biyan.
Ha.
Suka zo suka ce fa aure fa ba zai gyaru ba. Tau, ni kuma na zo na rasa inda zan tsoma rayuwata. Sai Sai ya ce min to shi in Allah ya yarda ba zai bar ni an wulaƙanta ba.
Mm.
Tunda ya riga da aure ya ƙare, babu yadda za a yi.
Mm.
Dole in yi haƙuri, in na samu miji in yi aure. Amma dai kafin in yi idda, duk abin da ya san na taimako ne, in Allah da zai taimaka min.
Mm.
Duk da fa ya sake da saki uku na kin faɗa.
Mm.
Kuma shi ma wallahi sai bai faɗa ba. Da dai igaya wa matarsa ya sake ni na ɗaya na biyun nan, ita ma na ukun kin gaya mata eh.
Mm.
Shikenan in ya zo gari dai wani lokacin za a gama ya zo mun gaisa, zai dan bani dan abin da zai bani, kayan abinci ya zo min da shi duka zan ansa, tunda kamar yadda na gaya miki ba kowa, ba uwa ba uba.
Mm.
Sai yake tallafar rayuwata a lokacin, bai wulaƙanta ni ba gaskiya. Wannan abin ne shi ya fi ma tasiri a rayuwata, saboda ba namijin da zai sake ka saki uku.
Mm.
Wallahi iwaiwai lamarinka a wannan rayuwar ba kowa ba.
Mm.
Muke ta zaune in gaya miki a haka, kowa zai tambaye ni ya biki kuma ba ne, sai in ce ai gida muke nema.
Mm.
A haka nake ta so da har 'yan gidanmu fa nake ta bubbunne su.
To.
Kuma nan ya saki ni, sai da na yi wata 3 na shiga na huɗu, ban cika huɗu ba.
Mm.
To sai wani ya gani.
Mm.
Da ya gani sai ya biyo ni gida. Da ya biyo ni gidanmu na tsaya, muka aka gani da shi a waje, sai wani makocinmu da ya tafi sai ya kira ni yake cewa ya za a yi da aure na in ringa kula wani.
Mm.
Idan mijina iji ba na tsammanin rigima za ta balle.
Mm.
To dan cire mai zargi daga ransa sai na ce ai ba ma tare. Sai ce to ba kwa tare aka nake ganin sa.
To.
Sai na ce wallahi ni mun rabu ma na yi idda. Kawai dai ni ban faɗa ba ne.
Mm.
To a wannan lokacin ne sai duka ma ƴan uwana ma suka san aure na ya mutu.
Mm.
Dai masu mun faɗa suna mun faɗa.
Na biyar.
Eh, suna mun faɗa me yasa haka za ta faru in yi shiru in ki faɗa. Ni kuma gani dai in ta cewa aure na ya mutu ba wanda zai ga cewar fa ba laifi na ba ne.
Mm. Haka ne.
Laifi na za a ringa gani. Ni wallahi sai na shiru da baki na nake in faɗa.
Mm.
Nake in faɗa nake ta zama na a haka. To shi wannan makocin nawa da ita tambaye ni, na ce mishi ai mun rabu, sai ce kin yi idda ne?
Mm.
Na ce ina yi. Washe gari sai ya kira ƙanina.
Mm.
Sai yake gaya masa wai ai ya ce mishi na ce mishi aure na ya mutu gaske ne? Sai ya ce shi wallahi bai sani ba.
To.
Amma dai a kira wuta a ƙara tambayar ta. Sai ya kira wani ga na ga ƙanina, na ce aure na ya mutu.
Mm.
Aminu har ya ji haushi ma ƙanin nawa.
Mm.
Ya ce haka za ta faru amma in yi shiru in ki faɗa. Na ce to me ya amfanin faɗa? Ina faɗa waye zai min maganin abin?
Mm.
Ba dai haƙuri za a bashi ya dawo da ni ba tunda aure ya riga da ya ƙare.
Mm.
Ni kuma ba zan ta faɗa ana ganin laifina ba.
To.
Haka dai da nake zaune cewar gida yake zama mun mu ta tafiya a haka.
Haki wani sabon aure.
Ya in wani sabon auren ni a haka na ajiye dama.
Mm.
Wallahi wannan makocin nawa kwana biyu da wannan magana sai ya kira ni.
Mm. To.
Tom sai yake gaya min tunda duka sun bani da zaɓi na kuma dai ba abu bai zo yayi daidai ba, kuma su sun yi zaman mutunci da iyayena, ba za su sama min abin da zai cutar da ni ba.
Mm.
Idan na ba da dama, akwai dama wanda yake ta masa magana wai shi ya gani yana sona, amma su ba su da garantin ina da aure ko ban da shi.
Mm. Aure na shida.
Na shida kenan, wannan na ƙarshen.
Mm.
Sai ya ce ina amince to ya man magana tunda babba ne.
Mm.
Kuma gaskiya ni ba al'ada ta bace babba igiyan magana in ce a duk da dai ina da ɗan taurin kan, in na so ina da taurin kai, amma kuma idan na so ina da sauƙin kai.
Mm. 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 Na.
Sai na ce mishi in dai ka yarda da ingancin sa, ai na san ba za ka nemo min wanda zai cutar da ni ba. Sai na ƙyale shi, sai ya ce to zai neme shi. Sai ya karɓi ce in ba da number waya na a baya.
Mm.
Sai da ba da number waya na aka ba mutum, mutum ya kirawo ni. Ashe ba ɗan gari ba ne.
Shi ma.
Eh, ɗan Bauchi ne.
To.
Amma dai yana zaune a Abuja.
Mm.
Shi kuma yana irin harkar kayan lambu ne.
Mm.
Ba gani na yayi ba, wai labari yake yi wai zai yi aure ne.
Mm. Mm.
Aka damai da kuɗin aurensa shine zai yi auren wuce haushi. Auren da na takaicin sa ne bakin cikin shi, wanda kuma duk wanda yake da hannu wajen cutar da ni a wannan auren wallahi ba zan yafe mar ba.
To. To.
Na faɗa ko sun ji ni ko ba su ji ni ba, wallahi ba zan yafe musu ba.
Mm.
Saboda na yarda mutum ba zai cutar da ni ba, kamar yadda ba za su cutar da ƴar cikin su ba, ba za su taɓa cutar da ni ba.
Mm.
Abin da na believing da shi kenan.
Mm.
Mutumin nan sai daga ƙarshe suka ƙi kirawo ni, yake gaya mini gashi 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 in na amince zai zo. Na ce ba wani abu, ai ta inda ka biyo ba ta inda zan wasa ba ne, kuma na san kai ma ba wasa zaka mun ba.
Mm. Mm.
Mutum sai ya zo. Da ya zo ni gaskiya dama tun da ya zo kawai sai na ji a jikina mutumin nan bai mun ba.
Mm.
Amma sakamakon ta hanyar da ibiyo ba zan iya cewa a'a ba.
Ba za ki reject.
Ba zan bijire ba.
Mm.
Sai na shiru da bakina da zummar zan iya irin jaye ni in ji ina son shi.
Mm.
Muka zo aka dai duk na gaya mai wallahi kamar yadda na baki labarin na haka gaba ɗaya na kwashe labari na na gaya masa.
Mm.
Ya tausaya min. Sai ce in Allah ya yarda kuwa na yi na ƙarshe kenan.
Mm.
Sai na ce Allah ya sa.
Mm.
Sai yake ta nuna min shi yana son yayi da wuri ne waye waye kaza kaza kaza. Sai na ce a'a, Na ce ai kaga ƴan uwana ba su san aure na ya mutu ba.
Mm. Mm.
Yanzu ba zan shiga ce musu zan yi aure ba, su ce ina wancan auren.
Mm.
Dole zan bi step by step ne in nuna musu wancan auren ya daɗe da mutuwa.
Mm.
In ya so sai a ɗora daga kan nan.
Ta.
Kin ga ba su san ya mutu ba.
Mm.
Kuma duk sakin da aka min a waya ne babu shaida.
To. Mm.
Sai da wannan magana ta tashi ne ma na ce masa kai ni fa ka ban shaida kar a zo aure a ce ko ban yi idda ba ko kuma ma akan wani na yi auren.
Mm. Mm. Mm.
Shine sai ya bani. Tuka dama da date din.
Mm.
Ya rubuta date ya bani. Takardar nan nake ta riƙe ita saboda ina jin ta kamar raina.
Mm.
Shikenan sai na je na sassa kowane uwana na rasa ta yadda zan fara masa magana.
Mm.
Kowa yake man faɗa. Ƴan uwan mahaifina suke ta saboda ba su suka haife ni ba shi yasa duk wani abu nawa ban sanar da su ba.
Mm.
Sai nace wallahi Allah baba gajiya ne da zuwa in ce aure na ya mutu.
Mm.
Saboda tun ana ganin ko ba laifina ba ne yanzu za a ta ganin laifina ne.
Mm.
Duk da sun san halin da na shiga na wancan din kowa ya san ina son mutumin nan.
Mm.
Ga halin fin ƙarfi na aka yi.
Mm.
Shikenan sai suka ce to ai ba yadda za a yi da kaddara in ta zo ko ya take ne dole in karɓe ta amma yana da kyau in sanar.
Ki rinƙa sanarwa.
In rinka sanarwa. Sai na ce to su yi haƙuri na yi kuskure a wannan fannin amma kun ji kun ji kun ji kun ji kun ji ga abin da wannan ya zo min da shi. Su ma sai suka ce wani daga ciki sai cewa shi bai yadda ba.
Mm.
Dole mutumin nan sai ya kawo ƴan uwan shi saboda kada a ƙara samun matsala irin ta wannan na farkon sakamakon kin ga ba a yi da ƴan uwan shi ba.
Mm. Haka ne.
In matsalar ta tashi ma ba a san wa za a nema ba.
Wa za a biya?
Sai shi wannan da ya kawo shi sai to ai ba zai cutar da ni ba kuma ba zai kai ni inda zan sha wahala ba.
Mm.
Nesa ce amma a yi alfarma in an zo ɗaurin aure zai zo da ƴan uwan shi.
Mm. Mm.
Aka yi suka tsaye da maganar su ake ta yi dai ake ta yi ice shi a satin yake so na ce wallahi ba zan yi aure a wannan satin ba.
Mm.
Ai ka tura ma wata ɗaya.
Haka.
In ma na yi da sauri kenan.
Mm.
Tunda duk ni ma akwai ƙalubale a gabana da sai na yi maganin su.
A gaban ki. To.
Da haka dai da ƙyar mutumin nan wallahi ya bari sati 3. To ice zai turo da kuɗi ta account da sadaki da ɗan abin da za a siya.
Mm.
Tun daga nan na fara gane takun mutumin nan akwai matsala.
Mm.
Sai in an yi magana da shi sai ya rushe. Har na mafarcin cewar fa idan baya so fa ni dama ba damuwa ta bace auren.
Mm.
Ba a gabana yake ba da yinsa da yin dabarinsa duk ɗaya ne.
Duk ɗaya ne, eh.
Umarni ne dama zan yi. Idan kaga da matsala kawai a bar shi. Da iga kawai so nake in bijire sai ibi ni a yanda nake so.
Mm.
Mutum aka zo sai suka zo su su huɗu. Kin ga ba mu san kowa nashi ba amma a tsammanin mu wannan makocin namu ya san shi ya san kowa nasa tunda ya gaya mana tun suna samartaka suke tare ashe ba haka labarin yake ba.
Mm. Mm. To.
Kawai dai tsorin dosano ne.
Ta.
Yayarsa ibawa labarin wai ya kai kuɗin aure an damai da shi shine ya tasa ta ce wai to in nemi wata mana ko da a irin gefe ne iya da wani ƙani.
Mm. Mm. Shi kuma ya ji labari, eh.
Iya ita ta yi wa ƙanin nata waya shi kuma ta ce ai ga ƴar maƙotansu.
Mm. To.
Kin ji fa yanda abin yake. Aka zo ɗaurin aure tunda ba mu san kowa nasa ba ni na zaci ƴan uwan shi ne.
Mm.
Aka zo sai muke masa magana text kafin aure sai ce to yaushe za mu yi test sai to ai tunda nesa ce ai dole sai in ya zo ɗaurin auren.
Mm. Mm.
An ya zo ana yi ɗaurin aure sai mu je mu yi sai na ce mishi to shikenan.
Mm.
Ba su zo ba sai da daddare sai suka zo a gajiye.
Mm.
Kin ga ba za a takura wa mutum a tafi asibiti wani test ba.
Aka fa asibiti. Mm.
Washe gari da zumar in an ɗaura aure sai mu je mu yi test.
Mm.
Kin ga aka je aka ɗaura aure. Na ce masa ya zo mu je mu yi test. Sai ya ce min to in an ɗan jima ma je.
Mm.
Kwanansa 4 a gidanmu. Amma wallahi ya ƙi yarda mu yi test ɗin nan abin da zai baki mamaki.
A'a. To.
Sai nake gaya masa kada fa ka zo nan gaba ka kuka da ni.
Mm.
Wallahi dan dai a ƙauye aka ɗaura auren nan da ka san baka isa a ɗaura auren nan ba sai da takardar nan.
Mm.
Sai to ai zani. Ni kuma sai ya ce mini ko da wannan wanda ya haɗa min da shi ya tambaye ni mun yi test ɗin in ce eh.
Mm.
Sai na ce masa to ba ma kuma ba su tambaye ni ba.
Mm.
Tun da aka zo wurin haka kai kaya sai ya ce duka wai sai dai in sai da kaya na mu tafi haka.
Mm.
Sai na ce wallahi ba zan tafi haka ba.
Mm.
Ai mutuncin mace kayanta. Tun da ka yadda za ka yi aure a nesa to ai za ka yadda ka shigar da ko menene na ka tafi da shi. Sai ya ce in siyar in mun je can zai siya min wasu sai wani abokinsa ya kira ni.
Mm.
Sai ce min kan in yadda in sai da kayana. Idan yana so na to in ɗebi kayana. Idan na sai da kayana a nan ya zo ki zuwa ya sayar min fa ashe ya san halinsa.
Mm.
Sai na bi shawararsa sai na ce wallahi ko tsinke ba zan siyar ba. Duk abin da ka san ina da shi dole ka nemi mota ta ɗauka. Aka zo da za a nemi sharon biyu ne wanda za su raka ni Abuja.
Mm.
Ke ƙarshe sai da aka da mutum ɗaya. Mutum ɗaya ne zai raka ni.
To.
Tun fa ake tun a lokacin sai an riga an ɗaura na riga na luza ba yanda zan yi.
Mm. Amma ya batun test ɗin an yi?
Ba mu yi ba. Sai ya ce min wai tunda yanzu kuɗin hannun shi ya ƙare in bari in muka je can za a yi.
To.
Ni dai na yi imanin bai isa ya min wayo ba. Idan so yake yi min wayo bai isa ba saboda bashi da wayan da zai min wayo.
Mm. Mm.
Sai na yadda na bi shi a haka muka tafi.
To masu sauraron mu, iyakacin abin da za mu iya kawo muku kenan, sai a tara a shiri na gaba. A madadin abokan aiki Tijjani Abubakar Alfindiki da kuma Abba Ibrahim Lafazi.